Wa barakatu. Yau zan mana bidiyo ne akan hanyar da zaka bi wurin karanta WhatsApp message ɗin wani ko wata. Kamar yadda muka sha faɗa, bidiyo ɗin ba muna yi bai da mun haɗa husuma ko don wani abu. Duk wanda ya je abu da ya je ya yi don haɗa husuma, babu hannunmu a ciki. Muna yi ne don mutum ya kare kansa, ya ga dabarun da ake bi wurin yi wa mutane wayo. To, kamar kullum, suna Salim Salisu, ni zan jagoranci wannan shirin. Kamar yadda kuka sani, kafin duk wani WhatsApp trick da za ka yi amfani da shi, sai ka kasance ka da WhatsApp a wayarka. Kuma shawara ɗaya, ku dinga daurewa kuna updating WhatsApp ɗinku, ba har sai WhatsApp sun tsaye da ku ba, saboda yin hakan yana taimakawa wurin baku kariya. Da yawa za ga mutum ya ga in yi updating bai ga komai ba, yana tunanin cewa ɓata data shi. Ba haka ba ne ba. Idan baka update, kana cikin matsala. Idan baka update, za a iya hacking ɗinka cikin sauƙi. Ba kowane update ba ne ba na software za ka gan shi a idanka. Wani gyara ne, wani kuskure ne, an samu wani exploit ko kuma in ce wani loophole wanda haka zai iya shiga da sauƙi, za zai face wurin ta yadda zai kare ka. Kar ku manta ku subscribing a channel ɗinmu na YouTube, sannan ku danna ƙararrawa don samun bidiyo ɗinmu a duk lokacin da muka saki. Zan matsa mu ba ku wuri ku ga yadda za a yi abin dalla-dalla.
Idan ka buɗe Chrome ko Firefox ko da wata browser da zaka buɗe, ni ina amfani da Chrome ne, Google Chrome. Sai ka zo nan menu ɗin su, wannan ɗigon guda uku, ka fara mai da shi desktop site, kai ka taɓa nan wurin, za ga zai good. To, yanzu ya koma yana buɗe a zaman website, a zaman computer kenan. Sai ka zo nan ka rubuta web.whatsapp.com, kamar yadda kuka gani nan, web.whatsapp.com, sai ku sa good. To, yanzu ya kawo muku wannan barcode scanner ɗin, wannan mai ɗigo-ɗigon nan na gefen nan, wannan shi wannan barcode scanner ɗin ya kawo muku mai hoton WhatsApp a ciki. To, shi za ku yi scanning da wayar wanda kuke so ku buɗe. To, yanzu mun riga mun buɗe web.whatsapp.com a wata waya daban. To, yanzu abin da ya kamata mu yi a nan shine za mu zo mu shiga menu ɗinmu na WhatsApp kamar yadda aka saba. Ga WhatsApp Web, shine na uku. Idan ka taɓa WhatsApp Web, zai kawo maka wani alama da zai nuna maka abin da ya kamata ka yi. Za ka yi scanning wannan barcode ɗin daga a cikin kwamfuta ko a cikin wayar da muka riga muka buɗe ɗazu. To, yanzu za mu yi amfani da wannan barcode scanner ɗin. Mun ce OK. To, kun ga misali gashi nan yana tafiya. Kaga yanzu ya capturing. To, tun da ya riga ya capturing, yanzu a ɗaya wayar za ku ga ya buɗe. Yanzu zan nuna muku na ɗaya wayar, za ku ga yana loading yanzu haka.
To, yanzu mun riga mun buɗe a wata waya daban. Gashi ne yanzu kun ga yana loading. Gashi ya buɗe mana yanda za ku ga interface ɗin WhatsApp ɗin mutum ya buɗe a wata tablet daban wacce ba wayar shi ba. To, kun ga yanda ake yi kenan dalla dalla. To, yanzu na gaba abin da zan nuna muku shine zan nuna muku yanda za ku gane idan an buɗe naku WhatsApp ɗin, yanda za ka kare kanka kenan, yanda za ka gane cewa wani yana karanta maka saƙonni.
Abu ne mai sauƙi. Kawai ka sake zuwa wurin menu ɗin nan, ka shiga WhatsApp Web. Kaga gashi nan an sa last active today, ga lokacin da aka yi login in, ga wayar ta yi login in. Sai ka danna log out all devices. Kana dannawa ita kuma, kana danna ita kuma waccan, kana danna, za ga shi kuma a can ya fita.
Barkanmu da dawowa. Kun dai ga yadda za ka iya karanta saƙon wani na WhatsApp, ta yadda za ka mai dabara karanta saƙonsa. Sannan kuma kun ga ta yadda za ka gane cewa wani ya riga login in wayarka yana karanta saƙonka. Kamar kullum, kar ku manta ku subscribing a channel ɗinmu na YouTube, sannan ku danna ƙararrawa don samun bayanai a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Jazakumullah, na gode. Na ku Salim Salisu.
Ku biyo mu a Facebook, Twitter, Instagram da YouTube. Sai mun gan ku.